Wa yarkunu ilaiha, sannan kuma yana ainihin karkata zuwa gare ta. Wa yatawakkalu alaiha, yana dogaro gare ta, yana barin Allah madaukakin sarki. Daga ƙarshe sai mala yake cewa walau ju'ila hadha al-amru fi ruqa lam tushra. Ai irin wannan tunanin da za a sanya shi ga ruqa, to da bai halatta ba shi ma. Inda za a ɗauka cewa ruƙar ce take bayar da waraka, da ita ake dogara ba da Allah ba, ita ce take yin komai ba tare da Allah ba, ya ce to da ita ma sai ta zama bata halatta ba. Fa kaifa bihi fit tama'im, to balle kuma a ce an saka irin wannan tunanin ga layu. Ma'ana ruƙuyar ma ta shari'a da za ka ɗauka ita ce ruƙuyar da kanta ba Allah ba, to matsala ta faru. To da ƙarshe sai malai yake cewa qala al-hafiz ibn Hajar rahimahullah fi Fath al-Bari. Al-imam Ibn Hajar ya faɗi a Fath al-Bari a mujallad na 10 shafi na 155, 195, ya ce ajma'a al-ulama ala jawaz ar-ruqa inda ijtima'i thalathatu shurutin. Malamai sun haɗu akan halaccin ruƙuya, amma fa sai in ta haɗa sharuɗa uku. Sharaɗi na farko, an yakuna bi kalamin lahi ta'ala au bi asma'ihi wa sifatihi. Ta zama za a yi ruƙuya ne da maganar Allah, wato Alƙur'ani, ko sunayen shi da siffofin shi. Wa bil lisanil arabi aw bima yu'rafu ma'anahu min ghairihi. Sannan sharaɗi na biyu, a yi ta da harshen Larabci ko kuma a yi ta da wani harshe wanda ake iya gane ma'anar shi. Sharaɗi na uku, wa an yu'taqada anna ruqya la tu'athiru bi dhatiha bal bi dhati Allah ta'ala. Hada baitul qasid. Wato sannan a ƙudurce cewa ita ruqyar ba da kanta take ta'asiri ba, amma zatin Allah ne, Allah ne yake ta'asiri. واختلفوا fi kauniha shartan. Sai kuma malamai suka yi saɓani game da kasantuwar waɗannan abubuwan su zama sharaɗi. Warrajihu, abin da yake daidai, annahu la budda min itibari shurutil mazkura. Babu makawa lallai maganar da take daidai ita ce a lura cewa waɗannan sharuɗan su ne abubuwan duba. Domin misali, in aka ce ruƙuya ba sai an yi ta da Alƙur'ani ko ba da wani suna daga cikin ainihin sunayen Allah ba, na ɗaya kenan. Aka ce ba sai harshen Larabci ba, ko kuma aka ce za a iya yin ta da wani harshe ko ba a iya gane ma'anar. Sannan aka ce kuma ba sai ainihin an ƙudurci Allah ne da tasirin ba, za a iya ƙudurci. To ai kaga an koma wani abu wanda ba musulunci ba, domin mutanen da ba sa jin Larabci suna da abubuwa da yawa waɗanda suke addu'a da shi wanda bai tabbata daga Allah ba, kuma ba daidai ba ne. Ashe dole a san shi da Larabci ko kuma a gane ma'anar shi. Don haka sahihiyar magana da ya ce واختلفوا fi kauniha shartan, sabanin da malamai suka yi akan waɗannan sharuɗan su zama sharaɗi kafin ruƙuya ta halatta, to malai yake cewa lallai dai itibari shurutul mazkura to shine rajih. To sabi'an, na bakwai, annat tama'ima tasuddu babar ruqa ash-shar'iyya. Laya in aka saki halaccinta, to shikenan za ta toshe ƙofar ruqya wadda take ta shari'ar musulunci ce, saboda mutane za su daina yin ruqya shar'iyya, sai kowa ya koma laya. قال شيخنا الإمام الألباني رحمه الله في تعليقه على الكلم الطيب. Ci malamin mu al-Imam al-Albani, Allah ya gafarta mishi, ya faɗi a cikin ta'liqin shi da yawa al-Kalim at-Tayyib na Ibn Taymiyyah, shafi na 45 zuwa shafi na 44 zuwa da biyar, ya ce la yajuzu al-ihtijaju bihi ala jawazi ta'liq at-tama'im fi al-Qur'ani. Asarin ainihin Amr da muke magana a wannan da muka karanto a ɗazu, Amr ibn, wa yake da suna, Abdullahi dan Amr dan Asko, ya ce bai halatta a yi hujja da wannan asari ba a bisa halaccin rataye laya ta Alqur'ani, li'adami thubuti zalika an Ibn Amr, saboda wannan bai tabbata ba daga ainihin shi Abdullahi dan Amr, wala siyama wa huwa mawqufun alaihi, balle ma wannan magana an tsai da ita ne gare shi. Asalin addu'ar dai muka ji daga Annabi ce ko, sallallahu alaihi wasallam, amma wannan cewa yana rataya wa yaran fa ba daga Annabi ba ne, daga gare shi ne. Sannan kuma muka ji cewa ma bai inganta ba. Dan haka sai malai ya ce fala hujjata fihi, babu hujja a ciki. Wa qala Shaukani, Shaukani yake cewa wa qad warada ma yadullu ala adami jawazi ta'liq at-tama'im. Yace haƙiƙa dai nassoshi sun zo waɗanda ke nuna rashin halaccin rataye laya. Fala yaqumu bi qawli Abdullahi ibn Amr hujja. Dan haka kuma ba zai yiwu tun da dai daga Annabi an samu cewa kada a yi, to.
To ba za a iya tsaye da hujjar a yi da maganar Abdullahi dan Amru ba. Wannan fa duk akan kaddara maganar ta inganta, to balle bata inganta ba. Wannan fa duk akan kaddara maganar koda ta inganta kuma, shin tana ɗaukar wannan ma'anar? Wato in ba ku manta ba, tun ɗazun na ta tarkizi akan wannan. Dole ne Ahlus sunna su dawo taitayin su akan abu biyu. Abu na farko shine wannan abin tukuna ya inganta. Abu na biyu, to tun da ya inganta, menene ma'anar shi? Sannan abu na uku wanda yake da muhimmanci ko ya fi waɗancan muhimmanci shine ya inganta, mu mun gane ma'anar shi, su yaya salaf suka ba shi ma'anar? In ba haka ba sai zama mu zo muna yin wani addini ba irin addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi ba, ba kuma irin fassarar da Annabi ya ɗora sahabbai suka bi ba. Na haka sai zama irin addinin da muke daban da wanda suke yi. To kaga ayoyi sai su ci mu kenan na Alqur'ani da Allah yake cewa fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Sai zama imanin ba irin nasu ba. Sannan kuma sai zama can waccan aya da take magana dangane da wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai zama kenan muna bin wata hanya ba ta mu'minai ba, ba wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka bi ba. Sai zama mun saba wa manzon Allah kenan. Dan haka dole ne Ahlus sunna su dawo cikin taitayin su. Idan mutum ya zo da hujja abu, sai a duba abin ya inganta, eh, sannan wacce ma'anar abin yake ɗauka. Ku dai ji da Allah, shirme ya tabbata shirme. Aisha a can ai ita tana tabbatar da abin da yake su mutanen da suka yi kuskuren fahimta suka kawo shirman, ba abin da Aisha, ita Aisha tana ta'arifin laya ne. Mecece laya? Laya ita ce abin da ka rataya da fatan Allah, ai da fatan bala'in da Allah ya kaddara, ita layar ta kawo maka da bala'in da Allah ya kaddara. Ita Aisha ta'arifi ta yi, amma sai suka tafi kuma suka ɗauki wannan suka ce Aisha ta ce laya ta Alƙur'ani ta halatta. Abdullahi dan Amr yana rataya wa yara ne allo a wuya ɗauke da ayoyi, cewa su rinka karantawa ayoyin nan ko addu'o'in nan na tsari. Sai aka je aka ce yana rataya wa 'ya'ya laya, wannan ya halatta laya. Na ɗaya, abin bai tabbata ba. Na biyu, ma'anar asalin abin da aka samu daga gare shi bai da alaka da maganar da ake yi. To gaskiya ina gaya muku, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya rikita Ahlus sunna a Najeriya. Misali, yanzu sai mutum ya karanta maka hadisin jilsatul istiraha, sai ce ai gashi an ce kana yajlisu fi witrin min salatihi, ai gashi Annabi yana zama ne a sallar wutiri, saboda haka a sallar wutiri ne ma Annabi yake. Kaga da farko hadisin ya tabbata, amma a sallar wutiri ne Annabi ke jilsatul istiraha? A'a, an ce fi witrin min salatihi. A nan kalmar wuturu ba ta zo ne da ma'ana ta istilahin witrin malaman fiqhu ba, wutiri ne bi ma'anahu al-lughawi. Dan haka me kenan? Ma'ana a raka'a ta ɗaya da raka'a ta uku, raka'a da ba ta da yar uwa, ma'ana ba a raka'a ta biyu da raka'a ta huɗu ba. To gano ma'anonin nassoshi jama'a yana daga cikin da'ab na Ahlus sunna. Tsayawa kuma a kasa gane ma'ana sannan a gina wani hukunci, wanda kuma ina son ku gane, duk abin da ka gina a ƙarƙashin abin da fahimta shi ba haka take ba, sai kaga abin ya kawo ruɗani a cikin sunna, sai kaga abin bid'a ne. Ina fatan mun gane. Saboda haka gaskiya abubuwa ne guda biyu suke taimakawa zuwa uku waɗanda za su sa mutum ya fahimci nasoshi. Abu na farko dai tsarkin zuciya. Abu na biyu kuma sanin ilimi na usul wanda yake magana dangane da dilalatul alfaz. Abu na uku shine mai shine kwarewa game da harshen Larabci. Idan babu harshen Larabci sam ba za a iya fahimta waɗannan abubuwa ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To shine sai yake cewa wasalafu min at-tabi'ina wa ghairihim mukhtalifuna fi dhalika. Malam Nasiruddin Al-Albani ya ce malaman farko daga cikin tabi'ai da waɗansu waɗanda ba su ba sun yi saɓani game da halaccin rataye laya ta Alƙur'ani. Fa ajazahu ba'dhum, wasu suka halatta, wa karihahu akharuna, wasu kuma suka ainihin hana. Wa hadha alladhi nakhtaruhu, wannan maganar mu ita ce za mu zaɓa ta cewa an hana ɗin, li adamu thubuti zalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda rashin ainihin wato tabbatuwar wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato laya ta Alqur'ani bata tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa li'anna alqawla bi jawazihi yu'attilu sunnat at-tarqiyya bil mu'awwadhat Wa ghairiha. Yace kuma saboda ba da halaccin cewa ya halatta a sanya laya ta Alqur'ani zai hana bin sunna ta ainihin yin ruqya da qul a'udhai birabbil falaki da birabbin nasi wa ghairiha da waɗansun su. Abinda in ba manta ba, dalilin da yasa Malam Salim ya kawo wannan magana ita ce, wato yin laya zai hana bin ruqya a shar'iyya. Ina fata an gane. Yin laya zai hana ainihin ruqya a shar'iyya. Ina son ku fahimci wannan da kyau. To sai malam yake kawo wannan kalmar ta Albani ta ƙarshe, abin da take cewa shine idan muka halatta wa mutane yin laya ta Alƙur'ani, to wannan kuma za mu kashe sunna ta ainihin yin ruqya a shar'iyya da ya qul a'udhu birabbil falaki da birabbin nasi da kuma ainihin wasu addu'o'in waɗanda suka zo a cikin ainihin shari'a ta musulunci. Saminan, abu na takwas, anna zalika wasila likitabatil hujub wa ittikhadhiha muhna litakassubi wa ibtizazi amwal al-awam wat tugham was-sajh. Ko haka wasaj, wasaj. Wato nan yana son ya kawo wata magana ne. Na'am, wato barin a ci gaba da aikin rubutun layu da sauransu ana ɗaurawa, ya ce wannan kuma wata hanya ce wadda za ta kai zuwa ga wato halaccin me za ta kai zuwa ga halaccin rubuta kambu da guraye na tsari da kuma ɗaukan wannan abu ya zama sana'a wadda za a rinka ainihin wato cin abinci da ita, ana ainihin ɗiban dukiyan mutane wawaye da ainihin wato karkatattu da kuma 'yan neman duniya, wato waɗanda kawai manufarsu manufar duniya ce. Wanda in kuka dubi wannan shine waƙe in abin da yake faruwa jama'a. Yanzu malamin sunna sai zauna da yunwa, amma malamin bid'a da mai ba da ire-iren waɗannan abubuwan sai ka ga yau shine yake a fitilar shi take haske a gari. Ina fata an gane. Wa qala ustazuna al-imam Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, ya ce ainihin babban malamin mu al-imam Abdul Aziz bin Baz, Allah ya gafarta mishi, ya faɗi a cikin littafin shi mai suna Fi Majmu'i Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a, a mujalladi na 4, shafi na 332, ya ce amma ma ya ta'allaku bi amalihi al-akhar min kitabatihi al-hujub fa hadha la yajuz. Yace dangane da ainihin fatawar da aka nema game da ɗaya ɓangaren aikin na shi mutumin da ake tambaya a kan shi, shine aikin ɗinka layu da guru da kambu, sai ce wannan bai halatta ba. Li'annar Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce man ta'allaka tamima fala atamma Allahu lah, wanda ya rataye laya to kada Allah madaukakin sarki ya cika mai buƙatar shi. Wa man ta'allaka wada'a, wanda ya sa farin kuɗi wato wuri, fala wadda'a Allahu lah, kada Allah ya mishi albarka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man ta'allaka tamima faqad ashrak, wanda ya sa laya to yayi shirka. Wal hujub, ya ce hujub ɗin nan wato guraye da kambu, hiya tama'imu, su ne da layu. Fala yajuzu katbu tama'im wala ta'liquha, wallazi yu'alliquha yunkar alaihi. Bai halatta a sa layu da guraye ba, bai halatta a makala su ba, bai halatta a rubuta su ba, kuma wanda yake rataya su ma to a yi mishi musun haka. Wallazi yaktubuha lin-nas yunkar alaihi, wanda ke aikin rubuta su ga mutane to shi ma sai a yi mishi ainihin inkari. Hatta walau kanat min alqur'ani, ko da kuwa ta alqur'ani ce. Kana Abdullahi ibn Mas'ud wa jama'atun ghairihi ko min as-salaf salih yankiruna zalika. Abdullahi dan Mas'udin da wasu tari daga cikin malaman farko suna inkarin wannan, suna musu akan haka. Sawa'un kanat min alqur'ani aw ghairihi, ko na alqur'ani ko ba na alqur'ani ba, lil ahadith al'amma as-sabiqa fi zalika, saboda hadisi waɗanda ainihin wato suka zo baki ɗaya suke magana dangane da laya, waɗanda kuma suka zo domin yin magana akan laya ɗin, waɗanda an gabatar da su. Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallama, kuma har wayo saboda magana Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa inna ruqa wat tama'ima wat tiwala shirkun, wal muradu bir ruqya al mamnu'a ar-ruqa al majhula, ita ce wadda ainihin muka yi magana akai, wato ruqya wadda take ainihin al majhula, aw ar-ruqa allati fiha shirk, ko kuma wadda take ainihin akwai shirka a ciki. Amma allati tajuzu Farruqa ash-shar'iyya faqat, wadda ta halatta ita ce ta shari'a, wato wadda za karanta ayoyin Alqur'ani ko wasu abubuwa da suka tabbata na sunayen Allah. Da qaulin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda magana Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa la ba'sa bir ruqa ma lam takun shirka, babu laifi da ruqa in dai babu shirka a ciki. Wali annahu sallallahu alaihi wasallama raqa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ruqya wa ruqiya, kuma an yi mishi, kamar yadda muka kawo Aisha takan yi mishi, mala'ika Jibril kuma yakan yi mishi, kuma ya baiwa sahabban shi halaccin su. Tasi'an, abu na tara wanda shine na ƙarshe, ya ce wa kazalika takunu hadhihi al-ashiya, haka nan kuma waɗannan abubuwa su ma har wa yau za su iya kasancewa ainihin wato wasila lilittisali bin nisa. Idan mutum ya koma yana aikin ba da guru da laya jama'a, to za ga wannan wata hanya ce ta rinka keɓewa da mata, wal khalwa bihinna, da kuma keɓewa da su, wanda yake kuma kowa ga barnar da wannan ta rinka haifarwa na aita zinace zinace da mata da barna dai iri iri wadda yake Allah kaɗai ya san al'amuran da suka faru da waɗanda ainihin suke faruwa a yanzu. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sai ce li'annan nisa tajzibuhunna hadhihi al-ashiya akthar min ar-rijal, saboda mata waɗannan abubuwan sun fi fusgar su fiye da yadda suke fusgar ainihin maza. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To waɗannan jama'a su ne dai takaitattun bayanai waɗanda muka so ainihin mu kawo dangane da takhrijin wannan matsala, wanda kuma ina ganin wannan takhriji ne shafi wanda ba mu taɓa zama mun samu mun tattauna shi ba, wanda hasilin shi dai shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana duk abin da yake da alaka da laya da guru da kambu da makamantansu. Sannan babu wani hadisi ingantacce ko ba ingantacce ba wanda ya zo yake magana dangane da ainihin wato cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta din. Ku kiyaye, wannan yana daga cikin matsala mai muhimmanci. Babu hadisi ingantacce ko ba ingantacce ba daga Annabi game da halatta laya ta Alkur'ani. Dama inda aka samo fatoyi ne da maganganu waɗanda aka danganta su zuwa ga sahabbai da tabi'ai, su kuma duk mun ji takhrijin su a baya cewa ba su tabbata ba. Waɗanda kuma suka tabbata mun ji cewa maganganu ma ba su da alaka da halacci ko rashin halacci, suna da alaka da wasu nawahi ne na maganganun ilimi kawai. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A yanzu abin da nake gani, tunda muna da ɗan sauran lokaci, za mu yi ƙoƙarin mu shigar da wancan bayani ɗin dangane da takhrijin hadisai na rubutu ɗin nan, rubutun sha da Malam Abubakar Gumi ka a cikin Raddul Azhan, wanda yake Ahlus Sunna da yawa a Najeriya tunda Raddul Azhan ya fito abin ya ruɗa su, suna yawo suna cewa bai halatta a yi rubutun sha ba. To ga kuma babban malami ya ainihin kawo cewa ya halatta. To amma kamar yadda nake cewa, an yi mishi tambaya a wani majalisi da aka zauna wanda aka gabatar da ƙasar ɗin cewa to kana cewa ya halatta kai a matsayinka na babban malamin mu, kuma muna yawo muna cewa bai halatta ba. Sai ce aje a tambayi malaman hadisi, in abin ya tabbata to shikenan, abin duk da ya tabbata ko ya saba son ranka sai kai. In ko bai tabbata ba, ya ce to abin da bai tabbata ba kuma ba a aiki da shi. Ya ce ni ma na gani ne haka na kawo, amma a binciki malaman hadisi. To yayin da muka binciki malaman hadisin sai muka ga lallai malaman hadisin sun nuna cewa abin bai tabbata ba. Don haka insha Allahu ta'ala za mu ainihin tsaya mu karanta wannan yanzu da ikon Allah. Na'am. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, dangane da matsalar da muka ce za mu duba takhrijin asari ko hadisin Abdullahi dan Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a rubuta mace mai ciki ko mai naƙuda wani abu ta sha na Alkur'ani, wanda a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi ya kawo a cikin Raddul Azhan, shine muka ɗauko abin kamar yadda muka faɗi a can baya ɗazu da muke magana dangane da laya. Muka ce duk inda aka ba da masdari a yi ƙoƙarin.